Hukumar Zaɓen Jihar Bauchi (BSEC) ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a ranar Litinin 17 ga watan Agustan 2026 domin samar da ciyamomi. Jam'iyyar APM ta yi nasara a zaɓen, inda ta lashe kujerun kansiloli 319 cikin 323, yayin da jam'iyyar SDP, NRM, ZLP da YPP suka samu kujera ɗai-ɗai kowannensu. Shugaban BSEC, Hajiya Jummai Abubakar, ta tabbatar da sakamakon, tana mai cewa an gudanar da zaɓen bisa doka da kuma ƙa'idojin hukumar. Jam'iyyar APM mai alamar rogo ta yi bajinta bayan ta sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi a Bauchi. APM ta lashe dukkan kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 20 da kuma kujerun kansiloli 319 cikin 323 a zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a Bauchi. Hukumar Zaɓen Ƙananan Hukumomin Bauchi (BSEC) ce ta sanar da sakamakon zaɓen a daren ranar Litinin bayan kammala kaɗa ƙuri'a, ƙirga ƙuri'u da tattara sakamako. Hukumar ta ce jam'iyyar APM ta lashe kujerar shugabanci a dukkan ƙananan hukumomi 20 na jihar, yayin da wasu jam'iyyu huɗu suka raba sauran kujerun kansiloli. Da take bayyana sakamakon, shugaban BSEC, Hajiya Jummai Abubakar, ta ce 'yan takarar da suka yi nasara sun samu nasara ne bayan kammala kaɗa ƙuri'a, ƙirga ƙuri'u, tattara sakamako da kuma tantancewa. Daga cikin 'yan takarar APM, Umar Muhammad Aliyu ya samu mafi yawan ƙuri'u, inda ya lashe Bauchi da ƙuri'u 125,177, sai Abubakar Ibrahim Dembo ya zo na biyu inda ya samu ƙuri'u 109,999 a Toro, yayin da Baffa Aliyu Muhammad ya lashe Alƙaleri da ƙuri'u 107,482, sai Ya'u Sama'ila Sade wanda ya lashe zaɓen ƙaramar hukumar Darazo da ƙuri'u 67,276, yayin da Yusuf Babayo Zaki ya samu nasara a Katagum da ƙuri'u 65,626. Sauran waɗanda suka yi nasara sun haɗa da Ali Babayo a Gamawa da ƙuri'u 54,423, Sama'ila Wakili Lere a Tafawa Ɓalewa da ƙuri'u 47,625, da Habibu Idris Usman a ƙaramar hukumar Warji da ƙuri'u 43,066. Yadda APM ta yi bajinta a Bauchi. A ƙaramar hukumar Shira, tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Bauchi, Sale Hodi Jibrin, ya lashe zaɓen shugabancin ƙaramar hukumar da ƙuri'u 37,135. Sauran 'yan takarar jam'iyyar APM da suka yi nasara sun haɗa da Zakka Luka Magaji a ƙaramar hukumar Bogoro da ƙuri'u 25,282, yayin da Iliya Isa a Dambam ya yi nasara da ƙuri'a 19,730, da kuma Muhammad Abubakar Jibo a ƙaramar hukumar Dass da ƙuri'a 35,264. Muhammad Idris M ya lashe zaɓen ƙaramar hukumar Ganjuwa da ƙuri'u 24,150, yayin da Mustapha Alhaji Musa ya lashe ƙaramar hukumar Giyaɗe da ƙuri'u 33,864, yayin da Ɗan Kawu Ya'u ya lashe ƙaramar hukumar Itas Gadau da ƙuri'a 24,989. Inuwa Abdullahi ya lashe Jama'are da ƙuri'u 36,764. Garba Musa ya lashe ƙaramar hukumar Kirfi da ƙuri'u 24,787, sai Salisu Hussaini ya samu nasara a Misau da ƙuri'u 34,378. Yahuza Adamu Haruna ya lashe ƙaramar hukumar Ningi da ƙuri'u 29,387, yayin da Mas'ud Aliyu ya lashe Zaki da ƙuri'u 19,984. Nasarar da wasu jam'iyyun adawa suka yi a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar. Duk da mamayar da jam'iyyar APM mai alamar rogo ta yi a zaɓen kansiloli, jam'iyyu huɗu sun samu kujera ɗai-ɗai kowannensu a wasu mazaɓu. Jam'iyyar SDP ta lashe yankin Ɗandago a ƙaramar hukumar Bauchi, yayin da jam'iyyar NRM ta samu nasara a unguwar Darazo ta Kudu, sai jam'iyyar ZLP ta lashe mazaɓar Wandi a ƙaramar hukumar Dass, yayin da jam'iyyar YPP ta samu nasara a yankin Zirami na ƙaramar hukumar Giyaɗe. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.